Sai Ubangiji ta lace.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Ubangiji ce walqad atayna Luqman hikima, hakika mun baiwa Luqman hikima. Malamai sun yi sabanin me ake nufi da hikima anan. Shin hikima ita ce ilimi ko kuma annabta? Waɗanda suka fassara hikima da ilimi ko basira ko kaifin hankali, to wato kenan Luqman ba annabi bane ba, malami ne, mai hikima ne, mai basira ne, mai kaifin hankali. Waɗanda ko suka fassara hikima a matsayin annabta, to kaga Luqman ya zama mai kenan, ya zama annabi. Amma galibin malamai sun tafi akan cewa Luqman ba annabi bane ba, domin lafazin hikima yana zuwa ne da ma'anar ilimi. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Galibin hikima yakan zo da ma'anar ilimi, da ma'anar basira, da ma'anar sanin ya kamata, da ma'anar sanya abu inda ya dace. Wuraren da hikima ta zo da ma'anar annabta takaitattun wurare ne, wanda lafazin hikima din kadai ba shi ke nuna annabtar ba, sai in akwai wata karina. An gane ko? In akwai wata karina a wajen, to shine za a kafa hujja da annabta din. Dan haka dai a nan gurin galibin malaman tafsiri sun tafi ne kan cewa Luqman wani bawan Allah ne mai hikima, amma ba annabi bane ba. Malai ce fi nasabihi khilafun, a cikin nasabarsa akwai sabani. Wal mashhuru annahu ajamiyun habashi, abin da ya shahara wajen malamai ba ajami ne, ba balarabe bane ba, sannan mutumin Habasha ne, ma'ana bakan fata ne. Wa fi nubuwwatihi aidan khilafun, sannan kuma akwai sabani dan kasancewarsa annabi ko ba annabi ba. Fal jumhur qalu laysa bi nabiyyin, jumhurin malamai mafiya yawa sun ce ba annabi bane ba, li sawadihi, dan kasancewarsa bakar fata. Wan nabiyyu yajibu an yakuna fi a'la sifatil bashariyya, shi ko annabi ya fi kamata ya zanto a cikin mafi kololuwar siffofi na dan adam. Wasawadu naqasun, kasancewar mutum baki kuma akwai nakasa idan an kwatanta shi da fari. Malam yace wa ana atba'u Ikrimata wa Sha'bi alqa'ilain bi nubuwwatihi, yace ni kam ina bin ra'ayin Ikrima, ina bin ra'ayin al-Imam Sha'bi, waɗanda su suka ce su sun yarda cewa shi annabi ne. Li'anna sawada launun yakunu hasanan wa yakunu qabihan, kasancewar mutum baki launi ne wannan kadai ya iya zamantowa kyakkyawa, ya iya zantowa mummuna. Kama annal bayada yakunu hasanan wa qabihan, kamar yadda fari din ma ya iya zantowa muni, ya iya zantowa kyawu a wani lokaci. Wa yaktalifu bi ikhtilafil manatiq, yakan iya canjawa da canjawar wurare. To a nan gurin abinda malam yake yasa ya mayar da martani kan maganar jumhur, illa din da aka ambata, suka ce ba annabi bane ba, da sun ce ba annabi bane suka yi shiru shikenan, amma sai suka ce dan kasancewarsa baki. Shi malam illa ce yake rushewa. Dan me za a ce ba annabi bane ba dan baki ne shi? A'a, annabta ba wai kasancewar mutum fari yake sa a ba mutum annabta ba, ba kuma kasancewarsa baki ke sa a hana mutum annabta ba. Zaɓi ne na Allah. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa minan nas. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah ya fi sanin ina ya dace ya sanya annabtarsa. Amma kasancewar mutum fari, kasancewarsa baki, waɗannan ababai ne wanda ke la ta ta'allaqu biha ahkam, wani hukunci baya ratayewa da wannan. Domin ƙa'ida ta Ubangiji gaban ya shine inna akramakum indallahi atqakum, wato ainihin mafi darajar ku a wajen Allah ta'ala shine wanda ya fi ku takawa, ya fi ku tsoron Allah, ba ya farin fata ko bakin fata ba. Ga Abu Lahab fari ne kuma yana cikin bakwareshen dangi ne, amma aya ta sauka take nuna taɓe wasa shi da matarsa. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab. Ga Bilal bakin fata ne, amma manzo Allah ke cewa me kake aikatawa na ji motsin takalmin ka cikin aljanna? Gashi bakin fata ne. Saboda haka kasancewa mutum baki ko fari, wannan ba shine abin da ake rataye hukunci da shi ba. Daga cikin jumhurin malamai, ba wai dukkan su bane ba suka tafi kan cewa ba annabi bane ba wai dan kasantuwar su baki, a'a, su dai a binciken su shi ba annabi bane. Kaɗan ne wanda suka kawo wannan illar kasantuwar sa bakin fata, wanda ita malam ke mayar da martani akai kuma ya faɗi kishiyar zancen su dan tabbatar da rushe waccan illa din.
A hakikanin gaskiya na fi karkata zuwa ga ra'ayin da yake nuna ba annabi ba ne, dan shine abin da jumhurin malamai suka faɗa. Ko da al-Imam Ibn Kasir yamilu ilayhi a cikin zancensa, za ka ga ya karkata zuwa gare shi da shi da waɗansu malamai. Kusan a cikin sahabbai da tabi'ai wanda aka samu da wannan ra'ayin daga shi Ikrima shi Sha'abi. Shi kam Ibn Kasir a wajen sama Ikrima ne kadai bai tabbata ba ta fuskar Sha'abi cewa ya yadda annabi ne. To kaga a nan gurin akwai dalilai da dama da za su nuna cewa ba annabi ba ne ba. A taƙaice dai bawan Allah ne mai hikima, mai ilimi a wani lokaci da ya wuce a baya. Waɗansu malamai sun ce an yi shi ne a lokacin Annabi Dawud, waɗansu kuma suka buɗe waɗansu lokutan na daban. Ayoyi na Alkur'ani mai girma da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam sun kawo kissarsa a jumlace ba tare da tantance mana a wani zamani ko a zamanin wani annabi ya rayu ba. Abinda ake so mu ɗauka darasin da ke cikin kissar shi, cikin wasiyar da yawa ɗansa, wannan shine gagarumin abin da ya kamata a bashi kulawa sama da kasancewar fari, baki, an yi shi a lokacin Annabi Dawud ko ba a yi shi a lokacin Annabi Dawud ba, ko a wani zamani a Palestine ko a Iraki aka yi shi. Duk wannan ba shine abin da ke da muhimmanci ba. A'a, fahimtar me ya faɗa, me ya ɗora wa ɗansa na darussa shine abin da ke da muhimmanci. Ubangiji ya ce walaqad atayna.